الرحال على المطايا عبيدك
Kuma tana da wadatar da za ta fitar, za ta fitar. Amma in tana da miji, to mijinta shi
سواك يمنحني هدايا. أتيت وقد توزعت الهدايا.
fitarwa. Sannan 'ya'ya, ana fitarwa 'ya'ya, 'ya'yan mutum da ya haifa.
Na'am.
Sannan ana fitarwa duk wasu hadiman.
الناس غاو وليس سواك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci kuma a wannan kafa ta Albani TV, wacce insha Allahu za mu kawo muku shiri na musamman akan abin da ya shafi zakar fidda kai da kuma abin da ya shafi sallar Idi insha Allahu ta'ala. A tare da mu ko tare da ni muna tare da babban malaminmu a Sheikh Bashir Lawal Muhammad Zaria Hafizahullah, shi ne baƙon shirin namu insha Allahu da za mu tattauna da shi. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam, barkanmu da warhaka, barka.
An tashi lafiya, ya azumi?
To alhamdulillah, Allah karɓa mana, Allah ya sa mu zama cikin bayinsa ‘yantattu.
Amin. Amin amin. To da farko za mu so mu fara mu ji abin da ya shafi zakkar kono insha Allahu. Akramakallahu, za mu so farko mu san menene ma'anar zakkar kono.
To a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, ‘yan uwa masu kallon mu, barkanmu da haɗuwa a wannan yanayi ko lokaci da muke ciki, lokacin da muke fata na ganin cewa watan Ramadanu ya ƙare domin kuma mu bikin sallah.
Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ababen da muka aikata kuma a cikin watan Ramadan ɗin na kuskure ko ganganci Allah ya fi mana.
Amin. Amin.
Bayan haka, kamar yadda ɗan uwa ya tambaya a game da zakatul fitr, abin da ake cewa zakatul fitr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mata sunaye ko sahabbai sun ambace ta da sunaye.
Na'am.
An kira ta da sadaqatu Ramadan ko zakatu Ramadan, sannan kuma ana ce mata zakatul fitr.
Na'am.
Zakatul fitr na nufin zakkar da ake yin ta domin nuna buɗe baki cewa an gama azumi na watan Ramadan.
Na'am.
Shi yasa shi kanshi bikin idin ake ce masa Idul Fitri. To ita kuma zakkar sai ana ce mata zakatul fitr, wato zakkar buɗe baki kenan.
Na'am.
An gama azumi, yanzu kuma za a fara cin abinci, abubuwan da ake yi kafin zuwa Ramadan ɗin to za a koma a ci gaba da yin su da rana.
Na'am.
An buɗe baki kenan. Sannan an ce mata zakatu Ramadan, tana da alaƙa da Ramadan ɗin.
Na'am.
Gamawa kenan, an gama Ramadan, tana dai da alaƙa da shi.
Na'am.
Sannan malamanmu suna cewa hiya zakatun badaniya wa laysat zakatan maliyya. Zakka ce ta jiki, tsarkakar jiki ake buƙata. Ana buƙatar tsarkakar jiki.
Na'am.
Ita kuwa zakka ta kuɗi ko ta dukiya da ake ta mawadata, to ita an san hukunce-hukuncenta.
Na'am.
To ita wannan ta shafi kowa, shi yasa malamai suke ce mata zakatun badaniya, ba zakatun maliyya ba ce, domin ba sai mawadaci yake yin ta ba.
Na'am.
Mawadacin yininsa, kamar yadda za mu ji insha Allah.
Na'am.
To a taƙaice dai wata zakka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta, da ake yin ta domin alamta an gama azumin watan Ramadan lafiya.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
‘Yan uwa, mun ji ma'anar zakkar kono. Wannan kuma shi zai kai mu zuwa ga tambaya ta gaba, ita ce shin zakkar kono tana da wasu manufofi a shari'a?
Ai babu abin da shari'ar musulunci ta yi umarni da a yi face yana da manufa.
Na'am.
Ƙwarai da gaske, wato abin da ake son a kai gare shi idan an aikata wannan abu shine manufar ai.
Na'am. Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyiduna Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma ya ruwaito, al-Imam Abu Dawud da waninsa sun ruwaito hadisi cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sadaqata Ramadana tuhuratan lis-sa'imi min ar-rafathi wal-laghwi wa tu'matan lil-masakin. Waɗannan su ne manya-manyan manufofi guda biyu na zakatul fitr, zakkar fidda kai ko zakkar kono kamar yadda ake cewa da Hausa.
Na'am.
Ibn Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakkar fidda kai saboda manya-manyan manufofi guda biyu. Manufa ta farko tana koma zuwa ga shi mai zakkar.
Na'am.
Shine tuhuratan lis-sa'imi min al-laghwi war-rafath. Domin dan mai azumi, mai zakkar ya zama ya tsarkaka, ai azumi. To ya zama ya tsarkaka min ar-rafathi wal-laghwi, daga ababen da ya riƙa faɗi na kwarkwasa ko wasu abubuwan da bai kamata mutum ya aikata su ba, ko bai kamata a ji mai azumi ya faɗe su ba, na kwarkwasa, wato nuna sha'awa, sha'awa ta jinsi, sannan kuma da maganganu waɗanda suke yasassu wanda shari'a ba ta yarda da su ba.
Na'am.
To ana fatan wannan zakatul fitr ɗin sai ta zama ta tsarkake shi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa ita, ina jin ban manta ba, al-Imamul Auza'i ne. Al-Imamul Auza'i ne, Abu Amr Abdurrahman ibn Amr, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman garin Sham, yake cewa ita zakatul fitr a matsayin sujudus sahwi take. Sujudus sahwi a sallah, wato sujadar rafkanuwa.
Na'am.
Abinda mutum yayi wanda yake na tuntuɓe a cikin sallarsa, to idan ya zama yayi wannan ita sujadar, to za ta zama ta gyara masa sallarsa, sai sallarsa ta zama gangariya, ta karɓu ga baki ɗaya a wajen Allah. To haka ita kanta zakatul fitr, in ji al-Imam al-Auza'i, irin wannan aikin take yi.
Na'am.
Ita ma tana tsaftace azumin mutum, tuɓa-tuɓan da mai azumi ya sama a cikin azuminsa na kwanaki 30 ne ko 29, kamar yadda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya zama ta tumfaye masa, ta tsaftace, ta tsarkake, ta tankaɗe masa duka waɗannan matsalolin, sai azuminsa ya kasance lafiyayyen azumi karɓaɓɓe a wajen Allah ta'ala. Na biyu, manufa ta biyu ita ce tu'matan lil masaki. Wannan kuma ita kuma ta zama, ya zama maqsidun am kenan.
Na'am.
Ya zama manufa wacce take ta game kowa, sauran mutane. Yawwa, ciyar da mabukata.
Na'am.
Domin a wannan ranar ba a buƙatar ya zama a ce ga wasu su masu roƙo ko mabarata ko kamar yadda ake cewa almajirai suna yawo ba su da abin da za su ci. Ana so ne a ranar sallah gidan kowa ya kasance akwai abincin da za a ci.
Na'am.
To wannan su ne manya-manyan manufofi guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr, wato zakat da kai, a ƙarƙashin su.
Na'am.
Su ne ake son a kai zuwa gare su.
Na'am.
Su zama sun fa'idantar da shi mai yi, sannan kuma su zama sun fa'idantar da wanda aka ba wa ita zakka, insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba shine, akramakallahu, ko akwai lokacin da shari'a ta ware ma wannan lokacin da ya kamata mutum ya fara fitar da zakar fidda kai?
Ƙwarai da gaske, ai duk abin nan ibadullahi ta'ala muwaqqata.
Na'am.
Yawwa, duk kusan ibadun Allah maɗaukakin sarki Allah ya sa musu lokaci. To ita ma zakatul fitr tana cin ibadu.
Na'am.
Saboda haka an sa mata lokaci, tana da lokuta biyu. Eh, tana da lokuta guda biyu. Akwai lokaci na farko, akwai kuma lokaci na ƙarshe.
Na'am.
Lokaci na ƙarshe shine an tu'adda qabla khurujin nasi ila al-musalla.
Na'am.
Yawwa, a fitar da ita kafin mutane su fita sallar idi. Wannan shine lokaci na ƙarshe.
Na'am.
Shine kuma lokacin da tafi wajaba. Lokacin da tafi wajaba a fitar da ita kafin a fita idi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man addaha qabla salati fahiya sadaqatun maqbula.
Na'am.
Wa man addaha ba'da salati fahiya sadaqatun wa laysat bi zakatil fitr.
Na'am.
Mutumin da ya fitar da ita kafin a tafi masallaci, to ya yi zakkar da kai wacce muka umarta a yi. Amma wanda ya yi bayan sai da aka da masallacin idi, to ya yi sadaka daga cikin sadakoki, domin falan yudhi Allahu amalahu, Allah ba zai tozarta aikinsa ba. Amma dai ba zakatul fitr yayi ba, ya dai yi sadaka daga cikin sadakoki, domin ya fitar da dukiyarsa ta hatsi ko ta abinci ya ba wani, saboda ka Allah zai ba shi lada, amma ba irin ladan wanda aka ba kafin wanda ya fitar kafin a fita masallaci ba. Wannan shine lokaci na ƙarshe. Shi ko lokaci na farko, malamai magabata tun daga sahabbai sun tattauna, sun ƙara wa juna sani akan wannan. Akwai masu ganin za a iya fara fitar da ita tun a farkon Ramadan, tun da an ce mata sadaqatu Ramadan. Amma dai maganar tana da nisa, ta yi nisa da abin da shi ne fi dacewa. Amma ya tabbata cewa ana fitar da ita kafin kwanaki 2 zuwa sallah. Kuma a ciki mun sha bayani a wurare da yawa da munasabobi, akwai fa'idoji a cikin haka. Kafin fa'idojin, me asalin da aka samar da, me tushen wannan dalili, wato me hujjar wannan? Hujjar ita ce ya tabbata hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito na Sayyiduna Abu Huraira, abin da ya faru da shi da shedan, ko wani shedani ko kuma asalin shedan din, wanda manzo Allah sama ya naɗa Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu ya zama shi yake tsare zakatul fitr. Kamar yadda yake cewa ja'alani Rasulullahi sallallahu alaihi ko wakalani Rasulullahi sallama ala zakatil fitri. Manzo Allah sama ya wakilta ni in zama matawalle mai kula da zakat da kai. In mutum ya kalli hadisin zai ga an yi haka kwana 3. Domin ya zo na farko shi wannan shedanin ya sata, ya ɗiba abinci. Sayyidina Abu Hurairah ya kama shi, ya rantse wa Sayyidina Abu Hurairah cewa shi talaka ne, yana fama da matsaloli na iyali ga tsufa. Shi kenan Sayyidina Abu Hurairah ya ƙyale shi, ya je ba manzo Allah sama labarin, manzo sai ya ce ƙarya yake, gobe zai dawo. Ya sake dawowa rana ta biyu, aka sake haka, manzo ya ce ƙarya yake, zai dawo. Har rana ta biyu kenan. A rana ta uku sai Sayyidina Abu Hurairah ya kama shi, sai ce sai na kai ka wajen Annabi sama. Sai ya ce a'a, ka ƙyale, zan faɗa maka wata addu'ar da in za ka yi bacci ka karanta ta, Allah zai sanya katangar ƙarfe tsakaninka da dukkan wani shaiɗani. Sai ya karantar da shi ayatul kursi. Sayyidina Abu Hurairah ya dawo wajen manzo Allah sama ya faɗa masa, manzo sama ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Ya faɗa maka gaskiya yau, amma ka sani rayuwar shiga baki ɗaya ta ƙarya ce, zunzurutun maƙaryaci ne. In mun kalli wannan hadisin, babban istinbatin da zamu yi shine ashe zakatul fitr ana fitar da ita a tara ta kafin ranar idi kenan, domin gashi har manzo Allah sama ya zaɓi matawalle, ya zaɓi mai kula da wannan dukiyar ta zakatul fitr. Abu na farko kenan. Abu na biyu, al-Imam Malik rahimahullah ya fitar a cikin al-Muwatta, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ma ya fitar, cewa Sayyidina Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma ya kasance yana fitar da ita kafin kwana 2 ko kwana 1 zuwa ranar idi. Wa fatwa sahabi ma'mulun biha, fatawar sahabi ana aiki da ita. Sannan kuma ga wancan hadisin da aka yi istinbati a cikin aikin da manzo Allah sallallahu alaihi ya umarci sayyiduna Abu Hurairah. To waɗannan suna cin manya-manyan dalilai guda biyu da suke halasta cewa a fitar da zakatul fitr lokacin ta na farawa kwana 2 kafin sallah. Wannan kenan. Sannan a ciki akwai fa'idoji a wannan. Fa'idojin na farko shine idan mu'assasa ake da ita ta zakka, wato hukumar da ke tattara zakkar, ita an taimaka mata wajen yin aikin da wuri. Fa'ida ta biyu ita ce shi wanda za a bawa, to an bashi sai ya san yadda zai sarrafa kayan shi, an bashi da wuri. Mutanenmu sukan ba da wani nau'i na hatsin da yake buƙata sai an masa hidimomi kamar masara ko dawa. Ranar sallah na sha faɗin wannan, ran sallah an ɗauki dawa an ba mutum za a fita idi, ko masara an ɗauki masara an ba mutum, me zai da ita? Ba abin da zai da ita. Masara tana da buƙata a mata hidimomi, saɓanin shinkafa. To jama'a da yawa kuma suna ba da masara, jama'a da yawa suna ba da dawa. To.
Kaga idan aka ba da da wuri, an taimaka wa shi wanda aka ba domin shi ma ya san yadda za a fara, domin an ba shi ne don ya ci a gidansa. An ba shi ne don ya ci a gidansa. Babu laifi, kamar yadda za mu ji nan gaba, idan an ba shi ya fitar da abin da zai ci na yininsa, to shi kenan shi ma kuma sai ya fitar da izinin Allah. Waɗannan a taƙaice kenan. Na'am.
To, Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar mu ta gaba ita ce, suwa ake fitarwa zakka?
To, hadisin Sayyidina Abdullahi dan Umar da Imam al-Bukhari da Muslim da waninsu wasunsu ma, da kuma hadisin Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, sun yi bayani a ciki cewa waɗanda ake fitarwa alal zakari wal unsa wal abdi wal hurri wal abdi, sannan kuma wal saghiri wal kabir.
Amin.
Akwai ziyada da ta zo minal muslimi. Ana fitarwa ne ga mutum zai fitarwa kansa tashin farko kenan, shi namiji ne ko mace. Sau daga wanda ya zama zaman kansa yake yi kamar mai gida, to zai fitarwa kansa. Sannan ana fitarwa mace. Kenan idan mutum yana da mata za ta fitar. Idan kuma mace ce wadda ba ta da miji kuma ba ƙarƙashin iyayenta take ba, kamar misali a ce bazawara ce ko mijinta ya rasu kuma tana da wadatar da za ta fitar, to za ta fitar. Amma in tana da miji, to mijinta shi ne, domin shi aka wajabta wa ya ciyar da ita, ya kula da rayuwarta. To a cikin abin da aka wajabta mishi har da wannan ranar sallah ko daidai lokacin da ake fitarwa. Sannan 'ya'ya, ana fitarwa 'ya'ya, 'ya'yan mutum da ya haifa. Sannan ana fitarwa duk wasu hadiman mutum. Hadiman mutum waɗanda suke kamar yadda a wata Hausa ake cewa haulansa. Yawwa, to haulan mutum masu masa hidima a gidansa su ma zai fita. Har da irin almajiran nan da muke riƙe su a gidajenmu, musamman in muna da tabbacin iyayensu a garuruwansu ba su fitar musu ba, za mu iya fitar musu, wanda suke mana aikace-aikace, suke mana share-share ko muke aikensu. Mutum zai fitar wa waɗannan duka gabaki ɗaya. Haka iyaye, idan mutum iyayensa shi yake kula da rayuwarsu, ba su da wadata, shi yake ɗaukan nauyinsu, to shi ma zai fitar wa iyayensa. Duka waɗannan ana fitar musu. Mutum ya fara fitarwa da kansa, sannan kuma ya fitarwa da duk wani na kusa da shi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa kula da rayuwarsa gabaki ɗaya. To a cikin kulan har da fitar masa da zakatul fitr bi zakakkono insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar mu ta gaba ita ce, wane nau'in hatsi ake badawa, kuma shin mutum zai iya ba da dafaffe? Sannan kuma ya ake auna wannan zakkar konon?
To ita zakatul fitr manzon sama ya faɗa, sai ya faɗi nau'ukan abincin da suke da su a wannan lokacin. Ya faɗi kusan mutum ya tattara hadisan zai ga wajen abinci sun kai kusan kala 4 zuwa 5. Manzon sama ya faɗa. Farko dai ya faɗi da'am. Da'am malamai sun tattauna kamar da Ibn Hajar rahimahullah ya kawo tattauna malamai a cikin Fathul Bari a game da me ake nufi da ta'am. Wasu suka ce ana nufin alkama ne.
To.
Wasu kuma suka ce a manzon sama ya ce ta'am domin kowane abinci ya shiga ciki. Abinci nan ana nufin ɗanye.
Na'am.
So daga a taƙaice duk abincin da al'umma malamanmu na fiqihu a cikin abin da Allah ya musu tsinkaye sai suka ce galibu quti ahlil baladi.
Na'am.
Galibu quti ahlil balad. Mafi rinjayen abin da mutanen gari suke rayuwa da shi.
Na'am.
Menene abin da mutanen gari suka fi ci, suka fi a rayuwa da shi? Shinkafa ce mu yanzu misali za ka faɗa, ita ce aka fi ci, ita ce aka fi ci, ita ce lamba ta farko. Kuma kusan a duniya ma duk ita ce. Ina jin a duniya ba abin da ya kai shinkafa. To mai biye mata ina jin sai fulawa, fulawar da ake yin ta da alkama. Duk da ana yi yanzu da wasu ababen, ana yin ta rogo, ana yin ta wasu abubuwa kuma daban. Amma dai shinkafa ita ce mafi rinjayen abin da mutane suka fi ci. To misali, ba laifi a fitar da masara, ba laifi a fitar da dawa, ba laifi a fitar da alkama, ba laifi a fitar da gero ko mai wansa ma, duka za a iya fitarwa, wato farin gero kenan. Duka wannan za a iya fitarwa, ba dafaffen abinci ake fitarwa ba. Ɗanye ake fitarwa, sa'an min ta'amin aw sa'an min tamrin Aw sa'an min zabibin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min aqit. Haka aka lissafo. Abinci gabaki ɗaya, ko ka ware ka ce alkama kamar yadda wasu suka fassara, dabino, zabibi, cikwi, sha'ir. Waɗannan su ne nau'ukan abincin da kusan suka fi ci a zamaninsu. To mu kuma yanzu ka tashi lissafa sai ka ce shinkafa, masara, dawa, gero, alkama da makamantansu. In ma mutum zai iya fitar da acca, zai fitar da acca. Acca abincin masu ciwon siga. Mutum zai fitar duka gabaki ɗaya. Sannan abin da ake fitarwa shine sa'i ɗaya. Ina jin kayan wannan tambayar ai. Yawwa, sa'i ɗaya ake fitarwa. Sa'i shine muddun Nabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu. Muddun Nabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu shine zai baka sa'i ɗaya. Sa'i guda. Da yawa akan samu saɓani na mudun. To amma dai mafi yawanci akwai malamai da aka san su suna ba da mudun a Makka da Madina da sanadi ma. Da sanadinsu zuwa haccan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mutane sukan je wanda sukan je su ansa su ba su a yi. In aka ba mutum sanadin kuma aka faɗa aka ba shi shakalin girman, ya gane girman, shi kenan. A cikin waɗanda na gani akwai wani malami a cikin malaman Makka ne ko Madina, Sheikh Abdulkafi. To yana da sanadinsa, kuma nauyin nasa in an zuba shinkafa ya kai giram 680. Shine muddu ɗaya. Mudu ɗaya giram 680 a sikeli. Magabata ba su ba a auna shi da sikeli nauyi domin abu biyu ne. Akwai sikeli, akwai kaili. Kail shine ke fa'idantar da yawa, shine kamar mudu ɗin kenan. Shi kuma sikeli shi kuma shine mai fa'idantar da nauyi. To ba nauyin magabata suke amfani tun zamanin manzon sama ba nauyi ya amfani da shi ba, ya amfani da mudu ne, domin kullum manzon Allah sama yana amfani da abin da yafi sauƙi ne a wajen ganewa da kuma wajen samuwar abin. To mudun ya fi sauƙi a zamanin manzo Allah sallam, haka su kansu sahabbai, tabi'ai haka suka tafi akan cewa mudun suke amfani da shi. Amma akwai wuraren da yanzu za ka tafi, shi yasa malaman mu sukan ba da fata irin su Allajnar Da'ima, irin su abin nan malamai irin su Al'allama bin Baz, irin su Al'allama Ibn Al-Uthaymin, duk sun ba da fatawa sukan nuna adadin nauyin kenan. To adadin wancan shi ma'aunashin mudun ƙwara ɗaya ya kai giram, giram ba kilo ba, giram 680, wanda idan mutum ya same shi guda huɗu kenan, ina jin zai ba mutum abin nan kilo, zai ba mutum giram 2720 kenan, kilogiram 3 ba wani abu. Kilogiram 3 babu giram 80. Da 80 kenan, a ya wuce 80. 2000 giram, kowane giram 1000 shi ke ba da kilogiram ɗaya ai. Giram 1000 shi ke ba da kilogiram ƙwara ɗaya. To muna da giram 2720. Kaga kusan babu 280 kenan ko? 280 a cikin kilogiram 3. To haka suke auna shi. Akwai wani wanda yake da Malam Suleiman ɗan miƙo mana wannan, akwai wani wanda daga Makka aka zo da shi shi ma. Wannan shine muddun Nabi.
To.
Ƙwara ɗaya.
Mai sanadi?
Yawwa, wannan ba yi da wannan ba sanadin shi ba dai, amma dai daga Makka aka zo da shi, kuma sun fi mu kusan tsayawa su yi abubuwa da gaske. Na hadda rubuce-rubucen larabcin shi a ciki da a jikinsa. To wannan ɗaya kenan. Wannan ƙwara ɗaya kenan. To in mutum ya tashi zai fitarwa da mutum ɗaya, misali kamar ni yanzu zan fitarwa da kaina, to sai na cika wannan, in cika shi so huɗu. To na fitarwa da kaina kenan. Iyalai na guda nawa ne?
Sai in fitar musu su ma kowa daga cikinsu shi ma in auna masa huɗu huɗu duka in gama. Misali ina da hauli hadimai waɗanda suke min hidima misali, su ma sai in zo kowa sai in fitar masa da huɗun wannan. Akwai sa'i ƙwara ɗayan da aka yi shi wanda a matsayin huɗun wannan kenan, amma shi dunkulalle ne ƙwara ɗaya. Jiya wasu 'yan uwa sun kira ni daga Kano suka ce sun auna da kwanan tiya, amma ba bai girgijewa ba, sai ya yi tutsu ba, wato ya zama ya girgije. Haka suka faɗa min. Na tambaye su na ce kun yi da gaske? Suka ce sun auna sun gani da gaske, amma dai ba ni na yi ba kuma ba a gabana aka yi ba, amma dai sun tabbatar min da cewa ga abin da suka yi. In ya tabbata haka to kenan kana iya cewa sa'i ɗaya tiya ɗaya kenan, amma ka a cika ta tai tutsu. Yawwa, ba sai ta yi toluwa ba. To wallahu a'lam. Saboda haka wannan shine. Kuma da yawa ma yanzu muddun nabi ɗin ana samun sa, sai dai ba dole ba ne ya kasance daidai wa daida. Akwai abin da ake faɗa na cewa ai amfani da tafukan hannu. To wannan mas'ala ce da aka yi saɓani a kanta. Malaman fiqhu da yawa gaskiya sun faɗa tun a da. To amma dai daga baya bincike na wasu daga cikin malamai yana tabbatar da cewa wannan ba zabiti ba ne, wato ba abu ba ne da yake ɗaure da ƙa'ida. Za ga malamai da yawa suna faɗa, Allah ya saka musu da alkhairi, domin mutanen sukan bambanta, kuma ya bambanta da mutane, halitta raguwa take. Halitta raguwa take. Saboda ka zai wuya ya zama wani abu da za a ce ya ɗaura duka ƙa'idoji, amma waɗannan su ne biyu, ko dai a samu mudin ko kuma a yi amfani da sikeli nauyin, shine ya ba mutum 680 mudu ɗaya. Mudu huɗu sa'i ɗaya kenan, shi kuma shine 2000 giram, 2720 insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, akwai tambaya a ƙarƙashin haka. Kamar waɗanda suke kaman GRA haka, ko kuma Abuja, za mu ce birnin Abuja, waɗanda
To ban san yadda kake son ka, ban san ko me kake son ka faɗi ba.
Waɗanda suke cikin mawadata haka, wajen da suke rayuwa akwai wadata, ta yadda ba wasu mabuƙatan da za su iya ba ma wannan zakkar kona. To shin za su iya ba da kuɗi a maimakon wannan?
To gaskiya wannan tsohon mas'ala ce, ba a zakatul fitr ba kawai. A zakka ga baki ɗaya malamanmu na fiqh suna tattauna mas'alatu ikhrajil qima. Mas'alatu ikhrajil qima wata mas'ala ce tsohuwa, wato mutum ga abin da aka ce ya fitar a zakka, sai makwafin ya fitar da asalin abin, sai ya kintata ya ce to ai in an sai da shi zai ba da kaza, to bari ya ba da kuɗi. Wannan tsohuwar mas'ala ce. Jumhurin magabata sun tafi akan cewa la tujzi'ul qimatu. A cikin inda aka ce a fitar da abu kaza, to ba a yadda a ba da kuɗi ba, a ba da kima ba, a mai da shi farashi, a masa farashi sai a ɗauki kuɗin daidai adadin farashin a ba da. Yana shiga cikin, akwai mas'ala a cikin zakka, babbar zakka, sannan kuma akwai mas'alar a cikin zakatul fitr a keɓance. Jumhurin malamai mazhabobi uku, mu fara da su waɗanda suke mazhabobi huɗu da suka fi shahara. Al-Imamu Malik bai yadda ba, Al-Imamu Shafi'i bai yadda ba, Al-Imamu Ahmad ma mazhabinsa haka yake, duk da a mazhabin Al-Imamu Ahmad ɗabi'arsa zaka ga ana samun aqwal da yawa daga shi kanshi Al-Imamu Ahmad ɗin. Amma dai abin da suka tabbatar al-Mukhtar shine ba a yi. To wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi. A gefe guda an samu wasu daga cikin kuma magabata, misali shi al-Imamu Abu Hanifa, shi ma ya tabba akan cewa in an ce a fitar da abu to shi din za a fitar, amma sai ya ce wa in akhrajaha qimatan fa hiya mujzi'a. Idan da mutum zai fitar da zakatul fitr a matsayin kima farashin abin da misali sai ya ga cewa ai tiya 10 zai ba da, sai ya ce to bari ya ba da kuɗin tiya 10. To sai yake cewa zai su ko waɗancan malaman uku suka ce la tujzi'u, ba zai yi ba. Kafin sa akwai sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah da al-Imam al-Hasan al-Basri, ya tabbata cewa su suna ba da fatawar cewa in an ba da kima yayi. To malamanmu na wannan zamanin wasu daga ciki sun kalli mas'alar kuma sai suka mata suka tsaya tsakiya, Suka ce asali shine a fitar da abin da manzo Allah sama ya ce a fitar. To amma akwai wasu halaye da za su sa ba za a iya fitar da asalin ba. To a nan babu laifi in mutum ya fitar da kima, fal qimatu tujzi'u. In ya fitar da kima, wato adadin farashin, to zai yi, kuma Allah zai ba shi lada insha Allah. Cikin hali na farko shine ya kasance wani wuri ne ake ciki inda ba za a samu wanda za a ba shi hatsin ba. Akwai inda in ka je wani wajen za ka ba da hatsi, ‘yan uwanmu da suka yi rayuwa a ƙasashen Turai suna ba mu wannan labarin. Abokanai da ɗalibai suna ba da labarin cewa wa za ka gani ka ba shi hatsi. Wani in ka ba shi hatsi ma sai ya kai ka ƙara. Sai ya kai ka ƙara kotu, ce ka ci mutuncinsa, ya za ka zo ka ba shi hatsi, shi me ka ɗauke shi? To rayuwarsu ta daban ce. Ita kuma fatuwa kullum tana canzawa lura da zamani, lura da wuri, lura da mutane. Duk waɗannan suna da tasiri wajen canzawar fatawa. Ba hukunci ya canza, fatawa ce take canza, domin akwai bambanci tsakanin hukunci da fatawa. Wannan wata mas'ala ce kuma mai cin gashin kanta. To wannan hali na farko kenan. Sannan hali na biyu shine suke cewa da gwamnati ce ta ce a fitar. Gwamnati ta ba da dama ta ce a fitar da kuɗi. To babu laifi, za a iya fitarwa. Na uku, mu'assasatu zaka inda ake da su foundations da suke tattara zakka, misali da nisa inda za a iya ɗauka a kai musu. Su ma sai suka ce to babu laifi, za a iya ba da kuɗi, domin ƙila transfer ma za a musu. Za a tura musu kuɗin ne, su kuma sai su je su siya, sai su ba da abincin. Kaga dai mutum ya fitar ɗin, amma dai me kuɗi ya ba da, su kuma waɗanda za su miƙa waɗanda suka cancanta su ci, su kuma sai suka siya musu wannan abin da. To wannan dai gaskiya shine abin da zai sa mutum ya shiga tsakiya. Asali ɗan uwa musulmi, in baka cikin wannan mas'ala kar ka sa kanka a ciki. Ka fitar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi umarni a fitar, abinci. To amma a halayen nan da muka lissafa alal aƙalli guda uku, to malamai da yawa sun tafi akan cewa babu laifi, za a iya fitar da kima.
Allah ya saka da alkhairi. Kalla, akwai wata tambaya da take yawan maimaituwa kusan duk lokacin da aka zo ƙarshen azumi haka. Wasu kan ce idan suka fitar da zakkar konon, shin za su iya bai wa iyayensu in iyayensu suna da buƙata?
Gaskiya iyaye sun fi ƙarfin a ba su zakatul fitr.
To.
Su fa cewa aka yi a fitar musu.
Na'am.
To dan me ko mutum zai zo ya ɗauka ya ba su? In har iyayen mutum sun cancanta su ci zakatul fitr, to shi ya cancanta, ya waje bai kula da rayuwarsu kenan. Shi yasa muka faɗi a farko farko a tambayar da kai cewa suwa ake fitarwa wa, muka ce har da iyaye. So daga in har iyayen mutum sun cancanta, wal iyazu billah, su ci zakatul fitr a ba su, to ashe wannan ya ɗan nasu ashe wajibi ne ya kula da su. So daga ba zakatul fitr zai ba su ba, ɗaukan nauyin su zai yi. Kwata-kwata ya ci gaba da kula da rayuwarsu, ba sai zakar su ya ɗauka ya ba da ba. Saboda ka iyaye ba sun fi ƙarfin a ba su zakatul fitr.
Ko da hatsin ba zai isa ya bayan ya ɗiba ya ba su, hatsin ba zai isa ya ɗiba ya ba ya fitar da zakkar konon ba.
Ban gane.
Misali, adadin abin da yake da shi na hatsin ba zai isa ya ɗiban ma iyayen shi ba kuma ya fitar da zakkar gona.
To sai ya yi ya fitar, amma dai ba ya ba iyayen shi ba. Iyayen shi ya za a iya ba su zakatul fitr?
Na'am.
Allah shi kyauta.
To amin amin. To ƴan uwa masu albarka, wannan shine ya kawo mu ƙarshen bayani akan zakkar kono. Kai tsaye za mu tafi zuwa ga kuma abin da ya shafi sallar idi. Bayan an kammala azumi sai kuma sallar idi. Akramakallahu, za mu so mu san mecece sallar idi.
To akwai idin, akwai sallar.
To.
Idi biki ne.
Na'am.
An kira shi da al'id, malamai suka ce li'annahu ya'udu. Saboda yana dawowa. Shi yasa aka ce masa idi, min ada ya'udu audatan.
Na'am.
Shi yasa ake ce masa idi, yana dawowa. Kamar yadda ake cewa mai gaida mara lafiya iyada. Saboda ana shiga ana fita, wasu wani ya zo ya fita, wani ya shiga ya fita.
Na'am.
Shi yasa ake ce masa iyada, iyadatul marid. To ya Eid biki.
Na'am.
Biki. Wasu kuma suka ce a'a, min al'ada ne, saboda akwai al'adu a ciki. Shi yasa aka ce masa al'idu.
Biki ne da tun da Allah ya halicci duniya 'yan adam suna da su, kowa na da shi, musamman abin da ya shafi addini, bikin addini. Saboda addini akwai nau'i na taklifi a cikinsa, akwai al'amru da annahayu a ciki, akwai taqyidi. Addini akwai ɗora mutane abubuwan da ake son in sun aikata su tsira ranar gobe alkiyama. Saboda shi yasa shi musulmi ba a barin su, ba a bar shi haka nan kara zuba bai abin da ya ga dama. Amma idi wata rana ce da aka ware ta domin ya nuna farin cikinsa, ya nuna annashuwarsa, ya nuna jin daɗinsa, ya ɗan sarara a wannan ranar wasu ababen da ƙila ba a yadda a yi su a ko da yaushe ba, to a ranar sai aka ba shi dama aka ce. Wannan a taƙaice shine, saboda haka bikin addini shine ake ce masa idi. Bikin addini an samo daga faɗin Annabi ya ce inna likulli qaumin idan wa hadha iduna. Kowace al'umma da Allah ya halitta tana da bikinta na addini. To mu wannan shine bikinmu na addinin. Kuma bikin nan guda biyu ne. Akwai na ƙaramar sallah wanda muke fatan yanzu a yi shi insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan. Sannan kuma na biyu akwai bikin babbar sallah wanda ake yi bayan an gama hajji, ko kuma ranar hajji babba bayan an sauka daga Arafat. To wannan shi ake cewa idi.
Allah ya saka da alkhairi. To bayan mun ji ma'anar sallar idi, za mu so kuma mu ji wasu daga cikin manufofi.
To ai sai sallar kuma. A cikin ayyukan da ake yi a ranar akwai sallah. Yau sai ya zama Bahaushe yana cewa sallar idi. Sallar idi saboda ana zuwa a je masallaci a yi. A je a yi. Yawwa, to shine sallar idin. Akwai ranar ita al'idu ce. Shi yasa zaka ga a yarurrukan zamani, a yaren zamani Larabci. Domin shi yare masu nazarinsa suna faɗi cewa yana rayuwa da zamaninsa ne. To yanzu kaga ai bukukuwa da ake yi waɗanda ake sa days, kamar Turawa da ake cewa days, ba a fassara su kai tsaye a yare a Larabci mai fasaha ba, kamar yadda wasu ke ce musu al'ayyam. Ba al'ayyam ake fassara su da Larabci ba, ana ce musu al'ayat. Al'ayat. Misali Nuya, ina magana ba hukuncin su addini nake ba, ina magana yadda a harshen Larabci. New Year sai su ka gani al'amul jadid, idul amil jadid. Idul amil jadid. Misali zaka ga akwai National Day, abin nan al'idul watani, ko al'idul watani. Misali suna da Independence Day, suna cewa idul istiqlalil watani. To duk waɗannan kaga a ayat ne. To su ne. To sai tambayar ka da kai cewa manufofin sallar idi, manufofi na bikin sallar idi na farko shine akwai manufa ta a nuna cewa addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Kamar yadda manzo sama da kansa ya faɗa. Ya faɗa ya ce da'ahunna hatta ta'lama al-yahudu anna fi dinina fushatan. Ƙala waɗannan yaran 'yan mata da suke ɗan buga dundufar su su wataya a wannan ranar, domin har Yahuda wanda muke rayuwa da su a cikin garin Madina su gane cewa addinin Musulunci ba bakon zafi ba ne. Wato na farko bayyana cewa addinin Musulunci ba addini ba ne na kunci. Manufa ta biyu, samar wa musulmai wata rana da za su yi farin ciki. Su yi farin ciki, su nuna farin cikinsu. Na uku, samar da wata rana da musulmai za su haɗu haɗuwa mafi girma ko haɗuwa babba a shekara. A shekara an ba su dama su haɗu sau biyu. Suna haɗuwa a masallaci kullum kullum sau biyar, hamsu salawat ko hamsu salawatin da ake yi. Na biyu, suna haɗuwa duk mako mako ranar Juma'a. Haɗuwar da suke ta ranar Juma'a ta mako mako ta fi haɗuwar da suke kullum kullum. To sai kuma aka samar musu da wani yanayi babba, shi kuma wanda za su haɗu duk shekara. Duk shekara za su haɗu. Shi ne idi. Shi kuma sai aka ba su sau biyu. Idin ƙaramar sallah da kuma idin babbar sallah. Aka ba su wannan damar su zo su yi. Sannan manufa ta huɗu ita ce ambatan Allah. Shi yasa za mu ga da idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah da an alaƙanta su da zikiri. Allah subhanahu wa ta'ala a ƙaramar sallah ya ce qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Haƙiƙa duk wanda ya zakka da kai, A ɗaya daga cikin fassarorin da aka samu daga Ikrima maulan Ibn Abbas radiyallahu anhuma ce qad aflaha man tazakka, hakika duk wanda ya zakka fidda kai ya samu babban rabo.
Na'am.
Wa dhakara isma rabbih, sannan ya riƙa ambatan sunan ubangijinsa a ranar sallah, wa sallah kuma ya je sallaci idi.
Na'am.
Waɗannan ayoyin guda biyu a cikin suratul A'la, ba Ikrima rahmatullahi alaihi istinbatin zakatul fitr da zikirin Allah a ranar sallah da kuma sallah da ake zuwa a je a yi a masallacin idi. Sannan Allah ta'ala ya ce wali tukmilu al'iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kaga wali tukmilu al'iddata, domin ku cika kirgar azumi ko 30 ko 29, wali tukabbiru Allah ala ma hadakum, kuma ku riƙa girmama Allah, kuna zikirinsa, kuna ambatan Allah da girmama shi a cikin wannan ranar ta idi. Sannan a babbar sallah kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Kaga ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah a ranakun nan kirgaggu. Ranaku kirgaggu da yawan malamai sun ce su ne Arafat, babbar sallah ran 10 ga wata kenan, Arafat ran 9, sai 10 ga wata ran sallah, sai kuma kwanaki 3 da suke biye wa abin nan sallah, wato ayyamu tashriqi kenan, wanda suna da batunsu. To kaga wannan kenan. Saboda haka waɗannan manya-manyan manufofi kenan. Ashe manufar idi a musulunci manufa ce ta nishaɗi da farin ciki, amma kuma a ƙarƙashin dokoki na Ubangiji.
Na'am.
Ƙwarai da gaske. Domin ba a son musulmi ya zama wannan nishaɗin da kuma shaƙatawar su zama sun shagaltar da shi bi ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Ambatan Allah kuma a zuci, ambatan Allah da baki, ambatan Allah da gaɓoɓi. Ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alkhairi. Sai gaban mu ta gaba, za mu so mu ji ladubban da wannan rana ta Idi take da shi.
To akwai ladubba da yawa da hukunce-hukunce da suke da alaƙa da wannan rana. Hukunce-hukunce da ladubban, na farko dai mutum kai ya fita bai fitar da zakkar shi ba.
Na'am.
Wadda muka yi bayani a baya. Kada musulmi ya kasassaɓa. Shi kuma wanda zai fitar da zakkan nan shine wanda ya mallaki abin da zai ci na yinin.
Na'am.
To duk abin da ya saura ranar shikenan. In kuwa bai samu abin da zai ci abu a wannan ranar ba, shikenan ta faɗi a kansa.
Na'am.
Na biyu shine mutum ya kasance ya yi wanka. Ya arwaito Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin wanka domin idi. Kuma mutum ya sa kaya sababbi.
Na'am.
In ya sama, in bai sama bai sa kaya wankakku masu tsafta, ya fesa turare, sannan kuma ya ci abinci kafin ya fita. Haka manzo Allah sama yake a ƙaramar sallah, ya ci abinci kafin ya fita, sannan bayan haka ya fita da wuri.
Na'am.
Wannan sunna ce da da yawa ake sakaci da ita. Sannan kuma masallatanmu na idi su yi ƙoƙarin yin sallar da wuri, musamman lokutan da ake zafin rana. Ba daidai ba ne a jinkirta sallar idi rana ta batse, bayan an gama kuma za a yi sallah kuma a yi huɗuba. Kaga mutane suna ta sa lema ko kuma suna kare goshinsu daga rana. A yi da wuri, fita da wuri, a yi da wuri. Sannan bayan haka a fita ana kabbarbari.
Na'am.
Magabata sun kasance in za su fita suna yin kabbarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Arwaito da lafuzza da yawa daga magabata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana buƙatar mutum yayi wannan. Sannan daga ciki ya halasta mata su fita.
Na'am.
Da tsofaffi da 'yan mata da yara har da masu al'ada su tafi. Wadda ma ba a mata hijabi ba ta ta'ara mata. Kenan yana nuna cewa mace in za ta fita, ta fita a cikin kamun kai da natsuwa da kuma shiga wacce take kyakkyawa ta musulunci. Waɗanda suke da al'ada fa ya'tazilna al-musalla. In sun je sai su koma gefe, ba sallah za su yi ba, sai su koma gefe. Amma idan liman ya zo yana addu'a, su ma za su yi addu'a. Sannan an je masallacin idi, ƙauli rajihi ba a tahiyatul masjid, domin fili ne. Fili ne. As-salatu salatul idaini fil musalla hiya sunna, in ji malam Ashirwa Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi a littafinsa. Littafinsa takensa kenan.
Na'am.
Salatul idaini fil musalla hiya sunna.
Na'am.
Ai sallar idi a fili ba a cikin masallacin juma'a ba, wannan shine sunna.
Saɓanin haka da matsala a ciki, sai idan da lalura.
Na'am.
Inda lalura shi kenan, kamar ana ruwan sama. Kamar wata shekara da aka ba da doka a ƙasa, Allah kada ya maimaita mana, lokacin corona aka ce an ba da dama a wasu garuruwan, amma a filin a cikin kai masallacin Juma'a.
Amin.
Sannan idan mutum ya je ya zauna ya ci gaba da kabbarbarin nan har liman ya zo.
Na'am.
Liman da ya zo babu iqama, babu kiran sallah, babu iqama. Liman ba za a kira sallah ba, ba a mata kiran sallah.
Na'am.
As-sunnatu tarkiyya, sunna a nan ka ayi, sai ayi. Sannan liman ya kabbarbari guda bakwai har da takbiratul ihrami, ya du'a'ul istiftahi, sannan kuma ya karanta Fatiha a bayyane da suratul A'la.
Na'am.
Raka'a ta biyu ya kabbara ɗagowa, sannan kuma ya zo ya kabbarbari guda biyar.
Na'am.
Daga nan kuma ya zo ya ci gaba da karatu, ya karanta Fatiha da suratul Gashiya. In kuma ya karanta wasu surun ba waɗannan ba, yayi daidai.
To.
Yayi daidai, ba wani saɓani aka yi ba.
Na'am.
Bai saɓa ba. Sannan bayan nan liman zai yi huɗuba.
Na'am.
Huɗuban nan mustahabbi ne sauraron ta, kuma mutane su riƙa zama su saurara.
Na'am.
Yawwa, Annabi sama ya kasance yakan yi wa maza huɗuba. In ya gama huɗubarsa sannan kuma ya tafi ya je wa mata wa'azi. Daga nan ne wasu malaman fiqh suke ganin cewa huɗuba biyu ake yi.
To.
Yawwa, hujjarsu ta farko kenan. Hujjarsu ta biyu kuma sun yi kiyasi akan Juma'a. Amma suna da bambanci, saboda ka ai huɗuba ɗaya kuma a taƙaita.
Na'am.
Za a ga ranar wasu limamai sai su zo su cika mutane da jawabai a daɗe. Wani zubin ma ana ruwa. A taƙaita manya-manyan saƙonni, a tsoratar da mutane Allah.
Gaskiya.
In akwai wani maudu'i mai mahimmanci da mutane suke buƙata a faɗakar da su, a faɗakar da su, a tunatar da su, wanda ya san bai yi zakatul fitr ba yayi.
Gaskiya.
Yawwa, sannan a tashi a dawo a saɓa hanya. Hanyar da aka tafi in son samu ne a canza hanya, haka manzo Allah sama yake yi.
Na'am.
Sannan in an dawo kuma a ci abinci, a ziyarci juna, a taya juna murna. An haɗu da juna a ce barka da sallah. Babu laifi a ce taqabbalallahu minna wa minkum. Sahabbai idan sun haɗu da junansu suna cewa taqabbalallahu minna wa minkum. Fassararsa Allah ya karɓa mana kuma Allah ya karɓa muku.
Na'am.
Sannan kuma ziyarce-ziyarce da ake yi, duk waɗannan ba laifi ba ne.
Na'am.
Amma a kiyaye dokokin Allah, a kiyaye shari'ar Allah, kada a saɓa wa Allah. Ranar sallah ba rana ba ce ta saɓo. Ranar sallah ba rana ba ce ta ta'addanci.
Gaskiya ne.
Ranar sallah ba rana ba ce ta yin abubuwan da Allah bai yarda da su ba. Maza, yara, matasa su riƙa ɗaukar 'yan mata suna tafiya da su ɗaki, ana hawan mashina marasa abubuwa da shiga mara kyau. Duk wannan shari'a ba ta yarda da su ba.
Na'am. To, masu kallon mu da sauraron mu, har yanzu muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi ranar Idi. Daga ƙarshe za mu so mu ji wasu shawarwari da malam zai ba mu, duk da an fara ba mu, game da ko shawarwarin da suka shafi iyaye da hukuma da kuma jama'a ɗaiɗaikunsu, wasu shawara malam zai ba mu musamman a wannan rana ta sallah.
To ranakun sallah dai hukumomi su ji tsoron Allah, suna ƙoƙari gaskiya.
Na'am.
Akwai hukumomi na jami'an tsaro da suke hurjanjan a ranar domin su ga an samar da zaman lafiya, kuma masu son su aikata baɗala, abubuwan da ba su da kyau sun hana su. To su ƙara himma, Allah zai ba su lada.
Na'am. Sure.
Sannan iyaye su kula da 'ya'yansu, musamman 'yan mata.
Na'am.
Ba kuma 'yan matan kawai ba, har da mazan. Kula da su ina suke tafiya.
Na'am.
Kowane uba Allah sai ya tambaye shi game da 'ya'yansa. Uwaye mata su ma su sani Allah zai tambaye su game da gidajensu. Su kula da 'ya'ya, ina 'ya'ya za su tafi, kar a saki yara kawai su ta yawace yawacen da babu gaira babu dalili. Sannan al'ummatanmu su yi ƙoƙarin yadda za su samar da santoci, cibiyoyi, wasu wurare da za a riƙa sawo wa yara wajajen nishaɗi, inda za a taskance su kuma ana kula da me suke aikatawa. Sai ya zama ga nishaɗi ga abubuwa kuma waɗanda suke ba a saɓa wa shari'a Allah a ciki ba.
Na'am.
Kuma wallahi za mu iya.
Gaskiya. Na'am.
Za mu iya yi, za mu iya kowane gari a ce akwai irin waɗannan wuraren. Zai taimaka sosai, ba wajajen da za a je a yi ta kiɗe-kiɗe ana raye-raye ana saɓon Allah ba.
Na'am.
Wannan wasu daga ciki kenan. Sauran shawarwari kuma malamai suna nan da 'yan uwa suna ba da shawara, har da jami'an tsaron su kansu suna gargaɗi a jihohi, kowace jiha da kowane gari da kowace ƙasa ma da irin yadda abubuwansu suke zuwan musu.
Allah shi kyauta, Allah ya kai mu sallah lafiya. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayinsa waɗanda ya ‘yanta a cikin wannan wata mai daraja mai albarka. Allah kuma ya kai mu sallar mu ganta, kuma ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa.
Amin. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda aka tattauna akan zakkar kono da kuma abin da ya shafi sallar Idi da kuma shawarwari da malam ya ba mu a ƙarshe. Muna fatan 'yan uwa masu albarka mun fa'idanta ƙwarai da wannan tattaunawan da aka yi, kuma da fatan za mu yi sallah lafiya. Kafin mu naɗa shirin, bayan godiya ga malam, muna kuma godiya ga wannan tasha mai albarka da ta ɗauki nauyin wannan shiri tun daga ɗaukan shi da yaɗa shi. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Sai kuma ɗan uwa Malam Suleiman Idris wanda shine yake bayan kyamara yake ɗauka, shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.